Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Tsaraba. Shirin da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Samira Sani Salisu. Idan kuka bi ni a sannu, zan gabatar muku da littafin Na Gani Ina So. Wallafar Mardiya Ibrahim Abubakar Oyoyo. Ya ce, "To AQ, mun gode, sai ka zo ɗin." Hakan nan na daure na yi ta zuwa aiki, saboda ya ƙi ya mayar da ni gida. Cikin ikon Allah sai gashi cikina ya yi wata 4. Sai na daina laulayi, na yi wani irin fari sosai, na yi kyau, amma duk da haka cikin bai fito ba. A haka har lokacin haihuwata ya matso. Dole na ɗauki hutu na koma gida. A nan ne muka tsaya, kuma yanzu za mu ci gaba. Gidan su Momi na koma, sai dai duk hutun ƙarshen mako ya zo ya ganni. Maman yaya kuwa kamar ta haɗiye ni don murna, ko da yaushe sai ta bugo waya ta ji ya lafiyata. Abin da ya burge ni ko, tana kai wa Umma ziyara, ita ma tana kai mata. Ranar Juma'a na haihu da safe a gidan Momi, ni da jinjirar duk muna cikin ƙoshin lafiya. Na ce wa Alhaji kar su faɗa wa yaya tunda ranar zai dawo. Ina son in bashi mamaki ne. Kimanin ƙarfe 6 na yamma ya ƙaraso. Suka gama gaisawa da Momi, har sauri yake ya shigo don ya ganni. Yana shiga ɗaki, ya ga ina shayar da jaririya. Wani uban tsalle ya daka, ya ce, "Oh my God, daɗi kashe ni, na ma rasa me zan ce, me zan yi, gaskiya ne ko kuwa idona ne ke min gizo? Yau ke ce ɗauke da bebi na?" Ya duko ya haɗa ni da bebin ya rungume ya ce, "Godiyarki daban ce, zan baki mamaki ni ma insha Allahu." Na ce, "Mahabub, dubi bebin nan, wallahi ka min wayo, da kai take kama. Kishiya ka yi min kenan. Ni ma idan na haifo namiji mai kama da ni zan haifo." Sai yayi dariya ya ce, "Wai kin faɗa mutanen naki kuwa?" Sai na ce, "A'a, so nake idan ka fara sani su ma sai a sanar musu." Sai ya ce, "Aiko yanzu zan sanar musu." Yana ɗaukan waya ya kira AQ ya faɗa masa. Daga nan sai ya kira maman Hinat. Bayan mun gama gaisawa ita ma aka sanar da ita. Sai suka ce yanzun nan za su zo. Nan da nan gidan ya cika, ga Umma ta zo da ita da mama. Nana kuma ta zo da mai gidanta. AQ suka zo shi da barista. Kowa dai sai zuzuta kyawun bebi yake. Da ƙyar na samu mama ta kore min yaya waje. Momi kuma ta kora min barista da AQ don su bar ni in huta. Washe garin sati ya zo, ranar suna, aka raɗa wa yarinya suna Shuraiha. An yi shagali sosai. Sa'adatu ta samu halartar taron. Hamma ne ya je ya ɗauko ta. Bayan kwana 2 da suna ya mayar da ita gida. Bayan wata ɗaya da yin suna, aka saka ranar bikin Sa'adatu da Muhammad. Ranar bikin kuwa an sha shagali. Naira ta yi ihu sosai. A nan gidanta mai haɗe da nawa ta tare. Bayan shekaru 7, su Khadija 'yan mata an girma da ita da Asiya. Ana ta shirye-shiryen biki. Ku dai Allah ya kai mu lokacin mu leƙa gidajensu mu ga wainar da ake toyawa. A lokacin Umma yaranta biyu, Yusuf da Usman, mama kuwa Umar da Aliya, sai Sa'adatu da ke da Nasir da Zainab, sannan tana ɗauke da cikin na uku. Ni kuma daga Shuraiha sai Abdullahi, kuma dukkanmu yanzu muna Katsina ne a zaune. Ba tsari sai dai mu je mu gaida abokan arziki. Nana kuwa lokacin yaranta huɗu, banda Rahinat sai Firdausi, Abdulkadir, Sha'awat. Muna kiran Firdausi da Nancy. Duk bayan shekara sai mun je Saudiya gaba ɗaya family ɗinmu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Aisha ƙawata kuwa ta yi aure, ita ma tana da yara biyu, Fahad da Zinat. Tana kiran mijinta Abu Zinat, shi kuma yana kiranta da Ummu Zinat. Nakan tambaye ta labarin Amisha da Happiness. Ta ce suna mu'amala ta yanar gizo, nan na amshi lambobinsu. Ana dab da bikin Asiya da Khadija, Yaya da AQ kuma za su je America domin halartar wata samina, daga can za su wuce India na tsawon watanni 6. Daɗi kamar zai kashe ni, na san dole idan mun je zan gano Amisha da Happiness. Saƙonni na tura musu ta yanar gizo. Ranar biki an kece raini sosai, an saka suturu na kece raini, an ci an sha, alhamdulillah.
Wato tsayawa in ba da labarin yadda bikin nan ya yi ƙauyanci ne. Dama tuni na ajiye aikina shekara 2 da suka gabata, sai dai ina zaman lauya ne mai zaman kanta. Ina taimakawa masu ƙaramin ƙarfi da kuma marayu. Kwanci tashi asarar mai rai, yau gashi za mu ɗaga ƙasar America. Family ɗinmu duk an taru, ga Muhammad da Sa'adatu, Safwan da Nana, Asiya da Barista, inda su ma washe gari za su ɗaga zuwa ƙasar Greece, inda muka bar Shuraiha a gidan Uncle Safwan, shi kuma Abi a gidan Umma. Ina ganin lokacin da AQ ya kama hannun Khadija da za mu shiga jirgi, zuciyata ta tuno min tafiyar mu ta farko zuwa Switzerland. Hawaye zai zubo min, na yi saurin mayar da su. Ba komai, ina tare da wanda a kullum burinsa ya faranta min, ko kaɗan baya son abin da zai ɓata min rai. Masaukin mu ɗaya da su Khadija, kwanan mu ɗaya da sauka. Na yi wa Happiness saƙo ta yanar gizo na sanar da ita cewa na zo. Da kanta ta zo ta kai ni gidanta. Khadija sai wani nan nan take da AQ, ni kuma ina dariya. Na ce Allah sarki, ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Idan dare ya yi dare, sai ni ta Abu Shurayya, maman Abi, ta ce kai anti, so kike in yi sake wasu su janye min shi? Ke ma gashi nan kina nan nan da yaya, duk da cewa ya tsufa, bare ni. Sai ta kai mata duka, ke saurayin nawa ne tsoho, ke dai wallahi. To shi kenan, wallahi kin fiye tsokana, in dai akan yaya ne to na bar maganar. Watanninmu 3 muka ɗaga zuwa ƙasar Indiya. Na lura da Khadija kwana 2 kafin tahowar mu ta cika kwaɗayi, musamman ma na kayan zaƙi. Sai na ce kai ƙanwata, ko dai abin ya samu ne? Sai na ce kai anti, so kike in ji kunya a wajen mutane? AQ ya ce rabu da ita, in ma shi ne aikin isa yi ko? Kuma kafin ke mutum nawa ne suka yi? A Indiya ma ban sha wahalar lalubo nambar Amisha ba ta yanar gizo, inda ta shaida min tana London da ita da mai gidanta, amma kwana 2 kawai za su yi su dawo. Da ta dawo ta same ni, nan ta yi min albishir cewa za ta musulunta. Saif Ali Khan da yaronta guda, Muhammad Saif. Wannan labarin ya yi min daɗi sosai. Tana dawowa kuwa ta neme ni. Kai ni in taƙaita maka. Bayan komawar mu Najeriya, suna kai mana ziyara ita da Happiness. Uwa uba kuma Ummu Zinat. Kwanan mu 2 da komawa, su Asiya suka yo waya ranar za su dawo. Akan hanyar mu ta zuwa Umar Musa Yar'adua Airport don tarar su, muka ga wata mota ta latse wata mata a bakin titi. Yaya ne ya je ya gani, ya buga uban salati, ya ce, Ummu Shuraiha, zo ki gani, yayar anti ce, wallahi zo ki gani. Ina gani idona yayi raurau. Naman jikinta duk ya dagargaje, sai kanta kawai. 'Yan sanda yaya ya kirawo, ya shaida musu abin da yake faruwa. Sannan muka ɗauki gawarta zuwa gida. Wai ashe bayan an yanke mata hukuncin ɗaurin shekara 10 a gidan yari, an fito da su aiki a waje, shine ta silale ta gudu. Ashe ƙarar kwana ne ya fito da ita. Ta zo tsallaka titi, mai motar ya yi awon gaba da ita. Da ta yi haƙuri ma saura shekara 1 a sallame ta. Ganin gawar yayar anti, mama ta yi kuka, Allah sarki ɗan uwa rabin jiki. Nan fa aka yi ta amsar gaisuwa. Bayan rasuwar yayan mama ba daɗewa, Khadija da Asiya suka haihu rana ɗaya. Khadija ta haifi mace, ita kuma Asiya ta haifi namiji. Na sha zirga-zirga, jikina kullum ciwo yake saboda hidima. Ranar suna yaron Asiya aka sa masa Sadiq, Khadija kuwa mace ce, sai AQ ya bata zaɓi, ya ce ta zaɓi sunan wacce take so a sa mata, sai ta ce tana so a sa mata Maimunatu. Aka yi sa'a ya amince. Muna kiran bebi da momi. Washe garin suna da daddare bayan na shirya wa Shurayya da Abi, na kai su ɗakin su sun kwanta, sai na cancaɗa kwalliya, na saki gashi na a baya. Ina sanye da ɗan mini skirt, sai wata habbes mai kalar siket ɗin. ‘Yar barima ce ‘yar ƙarama na manna a kunne na. Yaya da ke kwance kan gado yana ganin ina ta kai kawo. Ya ce kin yi kyau sosai, zo in ƙare miki kallo. Sai na ce an tsufa amma ana abu guda, gaskiya ya kamata a bar wa yara. Ya ce yanzu wannan kwalliyar dan wa kika yi, ko gado kika yi wa? Na ce ni ɗin banza, ai da kwalliyar da mai kwalliyar duka naka ne. Ina maraba da kai, ba zan taɓa gajiyawa da kai ba, domin na gani ina so. Sannan ya ja bargo ya lulluɓe mu. Duhu ya gauraye ɗakin bayan ya kashe fitilar.
A nan ne muka tsaya, da haka muka kawo muku ƙarshen littafin Na Gani Ina So na ɗaya, na biyu da kuma na uku. Da fatan mun nishaɗantu, mun ɗauki darussa masu amfani a cikin wannan littafin. Ku kasance da mu a cikin shiri na gaba.